Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin wanda ƙungiyar Wambai Writers Association ce ta ɗauki nauyin kawo muku. A yau ina ɗauke da wani sabon littafin mai suna 'Yan Uwana, wacce Nazira 'yar mutan Nijar ce ta rubuta wannan ƙayataccen littafin, ni kuma Khadija Muhammad Sha'aban ce zan karanto. Shafi na ɗaya. Wata yarinya na hango wacce ba za ta wuce shekara 9 ba, sanye take da yunifom ɗin makaranta, tana sauri, tufafin jikinta duk sun kokkoɗe. Ita kanta ta yi busu-busu kamar wacce aka fito a bakin sa. Wani gida na ga ta shiga na laka, duk ya tsufa kamar ya yi shekara 100. Da sallama a bakinta ta shiga gidan. Wata mata ce wacce ba za ta wuce shekara 40 ba ta amsa. Zama ta yi kusa da matar. "Wash, na gaji wallahi mama, yunwa nake ji." Mama ta ce, "O 'yar mama da son jiki, to ki yi haƙuri, don kuwa yanzu yayarki ta je cefane, ko girkawa ba a yi ba." Yarinyar ta turo baki. "Allah mama, cikina kamar zai haɗe da hanji da 'yan hanji, ina Allah Allah a taso mu daga makaranta ko na samu abin da zan ba cikina, kuma ki ce ba a yi ba ma." Kamar za ta yi kuka take magana. Hararar yarinyar matar sai ta ce, "Au, yau dan kun samu za a yi muku girkin shine ba za ki gode wa Allah ba? Wannan ma da ƙyar na samu, don kin san abban naku sai a hankali." Tashi yarinyar ta yi ta shige ɗaki wanda kamar akurkin kaji yake. Wata baƙar yarinya ce ta shigo gidan da sallama, aƙalla ba za ta wuce shekara 12 ba a duniya. Siririya ce, don waccan yarinyar da ta fita, don waccan yarinyar da ta shiga ɗaki ta fi ta hasken fata. "Sannu da zuwa Nana," na ji matar ta faɗa. "Yawwa mama, barka da gida." Ta yi hanyar gurin girki ta ɗauko tukunya ta fara hura wuta, sannan ta ɗora tukunyar a kan murhu. A nan zan dakata, sai kuma ku dakace ni a shiri na gaba insha Allahu, inda zan ci gaba da karanta muku wannan ƙayataccen littafin.